نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karanta tarihin farin jekada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A satin da ya gabata mun fara a sanatul khamisa, wato shekara ta 5 bayan hijira. Muna cikin gabar Gazwatu Bani al-Mustaliq, wanda yake a can mun ji malam ya yi ishara cewa ko waɗansu manyan abubuwa guda biyu da suka faru a cikin wannan yaƙin, wanda ba don taimakon Allah ba, sannan da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake da hikima da ƙwarewa a wurin jagorancin mutane, da wannan abubuwan sun zama wato ƙadangaren bakin tulu wurin musulmi, sun yi tasiri, sun sa wato musulunci da musulmi sun samu ɓaraka mai girma. Abu na farko shine wato abin da shi ɗan ya ƙoƙari ya gudanar tsakanin wani ma'aikaci na na Umar wanda yake daga ƙabilar Khazraj da kuma wani wato ɗaya daga cikin ƙabilar Aus. Ɗan wani abu ne ya faru ƙanƙane, amma sai shi ɗan ya kambama wannan abun har wato munafukai babban su Abdullahi bin Ubay bin Salul ya so ya riƙe wannan ya zama makami da zai kawo wato farraka tsakanin al'ummar musulmi. Allah maɗaukin sarki bai amince da wannan ba, har yake faɗar cewa yana siffanta wato su mutanen Ausu da cewa ai duk laifinsu ne, ai ba dan da suka ce sun ji sun gani suka gayyato manzo Allah zuwa Madina ba, suka tarbe shi, suka yi masa shatar ta arziki, suka ɗauki dukiyoyinsu suka baiwa muhajiruna da matansu da gonakinsu, sannan suka sadaukar da rayuwarsu baki ɗaya akan kare musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai da ba su mai haka ba, da yanzu ma ba a Madina yake ba. Yanzu ma yana gaya musu cewa ai ba su makara ba, su haɗa kai su daina taimakawa addini. Duk abin da annabi ya ce a kawo taimaki addini su ƙi bayarwa. To da an yi haka shi kenan zai rasa yadda zai yi, zai bar garin Madina ya wato san inda ya tafi. Har ma yake cewa idan sun koma Madina, maɗaukaki zai fitar da kaskantacce a ciki. A bakinsa can yana nufin shi shine maɗaukaki, manzon Allah ne makaskanci, wal iyazu billah. To shine wannan maganar da ya faɗa, ya faɗe ta a cikin waɗansu mutane wanda yake a cikinsu akwai Zaid bin Arqam. Daidai nan ne wato muka tsaya. Malaci wa kana fi majlisihi shaban hadisu sin. A cikin wannan wurin da ake hira da faɗi wannan maganar, akwai wani matashi mai jini a jika, ƙawuyil Islam, wanda yake da wato ƙarfin imani, musuluncinsa mai ƙarfi ne. Ismuhu Zaid bin Arqam, shine Zaid bin Arqam. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa tagayyara wajhuhu. Sai je ga manzo Allah cewa kaji abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗa a kanka.
Sai fuskar manzon Allah ta canza. Wa qala, manzon Allah ya ce, ya gulam, la'allaka gadibta alaihi fa qulta ma qulta. Ya ce kai wannan matashin, ma'ana Zaid bin Arqam, tana yiwa dai wata magana ya faɗa ba wannan ba, kai kuma ya ɓata mare sai ka ɗauko wannan magana ka faɗe ta a haka. Ma'ana annabi yana so ya nuna magana ta yi girma, bai kamata a ce haka ya faɗe ta ba. Faƙal, sai Zaid bin Arqam ya ce, fa wallahi ya Rasulullah, laqad sami'tuhu. Ya ce na rantse da Allah manzo Allah, wannan abun da na gaya ma haka ya faɗa, harfan bi harfin, ko canza ko lafazi ban canza mai ba, yadda ya faɗe ta haka na kaito ta na gaya ma. Ƙala la'allahu akhta'a sam'aka. Manzo Allah ce tana yiwa dai ka kuskure ji, abin ba haka yake ba. Me manzo Allah yake so? Ya bashi uzuri. Fasta'azana Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qatl Ubay bin Ka'ab. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ka ban dama in je in kashe shi a huta da shi. Aw an yi amura ahadan ghayrahu bi qatlihi. In kuma kana ganin manzo Allah bai dace in kashe shi ba, to ka ba wani dama da Allah ya je ya kashe shi a gama da shi. Fanahahu an zalika, sai manzo Allah ce a'a, kar ha kashe shi, kuma kar wanda ya je kashe shi, a ƙyale shi. Wa qala, sai ya ce, kaifa ya Umar idza tahaddasa an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Manzo Allah ce, Umar, in aka kashe shi yanzu ya al'amarin zai kasance? Abinda labarin gari zai koma, kafafen yaɗa labarai su ɗauka, ya zama shine abin tattaunawa, cewa yanzu Muhammadu ma da ya ce mu ba mu imani ba, mushrikai ne yana kisan mu, to yanzu wanda suka imani shi musulmin ma su yake me su yake kashewa. To idan aka yi wannan kuma yanzu an ɓata sunan musuluncin, an ɓata man suna, yanzu cikinmu ne za a kawo mai rikici da tashin hankali. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka fitar da shi. Thumma adana bir rihal fi waqtin lam yakun yartahil fihi hina ishtadda al-harb, yaqsidu bi dhalika alayhi salatu wassalam shagal an-nas an takallum fi hadha al-mawdu. Ana sai na Umar yana gama faɗa wannan, manzo Allah ya faɗa wannan, kawai sai ce mutane a shirya mu tashi mu ban nan gurin mu kama hanya. A lokacin ana cikin tsakiyar rana, akwai tsananin zafi. Ga al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin hutawa ne, sai irin rana ta yi sauƙi bayan la'asar sannan a tashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya saba ma wannan tsarin nashi. Me ya sanya? So yake ɗauki hankalin mutane daga wannan tattaunawar da ake yi, a bar ta hankali ya koma me? Ya koma zuwa ga wani abu daban. Faja'ahu Usayd bin Hudayr wa sa'alahu an sabab al-irtihal fi hadha al-waqt. Bayan an kama hanya a za a tafi, sai ga Usayd bin Hudayr ya zo ce, ya Rasulullah, lafiya za mu kama cikin wannan tsananin zafin wanda ba ne ba irin wannan lokacin ne muka saba tafiya ba? Faƙala, sai manzo Allah ya ce, awa ma balaga kama ƙala sahibukum? Manzo Allah ce, yanzu kai duk abin da yake gudana baka da labarin abin da mutumin naku ya ce, ma'ana Abdullahi bin Ubay bin Salul, duk abubuwan da ake tattauna ba su zo ga kunnenka ba? Za'ama annahu in raja ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Ai abin da yake cewa shine a bari a koma Madina, idan an koma Madina maɗaukaki zai fitar da makaskanci. Qala anta wallahi ya Rasulullah tukhrijuhu in shi'ita. Yace kai, na rantse da Allah manzon Allah, da an koma Madina kai za ka sa ya shirya kayan shi, ya kwashe kayan shi ya ban Madina. Shi din me in ka ga dama da an je bai ƙara zaman Madina. Huwa wallahi zalil. Ya ce na rantse Allah manzon Allah shine kaskantacce, wa antal azizu, kai ne mabuwayi, Allah ya riga ɗaukaka ba yadda aka iya. Sun masara alaihi salatu wasalam bin nasi sairan hasisan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba tafiya da mutane yana sauri, hatta adanahum shams, Fa nazala bin nas falam yalbasu an wajadu masal ard hatta waqa'a niyama. Manzo Allah ya ce da su cikin sauri har wato rana ta bigi mutane. Sai manzo Allah ya sauka da mutane a wani guri, suna sauka kankace kwabo sai ga kowa bacci ya ɗauke, saboda me? An sha rana an gaji. Wa kallama rijalun min al-ansar Abdullah bin Ubay fi an yatlu min Rasulullah sallallahu alaihi al-istighfar. Sai waɗansu daga cikin mutanen Madina suka zo suka Abdullah bin Ubay bin Salul suka ce shawarar da muke baka, ka je wurin Muhammadu Rasulullah ka tuba, ka yi nadama akan abin da ka faɗa, ka ne manzo Allah ne ma gafar Ubangiji. Falawwa ra'asahu wastakbara, kawai sai juya kansa ya ce ai me shi ba abin da zan nema, duk abin da zai faru ma yadda bai faru ba. Wa huna nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratul munafiqun allati fadahat Abdullah bin Ubay wa ikhwanihi wa saddaqa Zaid bin Arqam. To a wannan lokacin ne sai Allah ya saukar da idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Sai Allah ya saukar da suratul munafiquna ta yi bayani dalla dalla suwaye munafikai, ta tabbatar da gaskiyar abin da Zaid bin Arqam ya faɗa manzon Allah cewa haka ne, ta ƙaryata Abdullah bin Ubay bin Salul. A wannan ayar akwai abin da malamai suke ce ma al-mushakala, yashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu ya'lamu innaka, sai ce wallahu yashhadu inna munafiqina, sai amfani da kalmar yashhadu yashhadu saboda mai mushakala, yadda suka yi amfani da ita sai Allah ya tabbatar da amfani da ta wajen mai wurin ƙaryata su. Walamma balaga zalika Abdullah bin Ubay, a lokacin da wannan labarin na saukar wannan ayoyin ya isa zuwa ga Abdullahi dan Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Abdullahi dan Abdullahi bin Ubay bin Salul musulmin kirki ne, sahabin ƙwarai. Kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul shine shugaban munafukai. To lokacin da labari ya isa ma dan nasa Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay bin Salul, ista'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qatl abihi, sai ya zo ce ya Rasulullah, na ji abin da ya faru, ashe babu abin da ya haka ne? Ce haka ne kuwa. Manzo Allah da Allah ka ban dama in zo ma da kanshi a huta. Yemi ya kashe shi. Hadara min an yukallafa bidhalika ghayrahu, yana ganin cewa shi ya kamata ya kashe saboda abubuwa guda biyu. Na farko, in aka ba wani dama ya kashe shi, tana shi ya riƙa jin me ya ji bai ji daɗi ba ga wanda ya kashe baban shi. Na biyu kuma yana so nuna wa mahaifinsa da sauran mutane cewa Allah da manzon Allah sun fi mai kowa. Ina fatan an gane. Wannan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su haɗa kowa da manzon Allah ba. Duk musulmi na kirki da ya ji an yi suka ko aibantawa ko ɓatanci, balantana ma zagi ga manzon Allah, to dole ya damu, hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci, kishi ya shige shi. Amma fa ba tare da ƙabilanci ko ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko son rai ba. Da wanda ya ce wane babanka ya yi kama da kare, da wanda ya ce babanka kare ne, da wanda ya ce idon babanka ya yi kama da idon kare, wa ya zagin ka? Wanda ya ce babanka kare ne, wanda ya kwatanta idon nashi, ko wanda ya ce kai idon babanka bai kama da idon kare ba, ya zage ka? Sai wanda ya ce kai babanka kare ne. Nisa na faɗi wannan shine kar mu sanya ƙabilanci ko ƙungiyanci ko abubuwa na ɗariƙa. Wane ya faɗi abu kaza kan manzo Allah mu ce ya zage shi.
Wane ya faɗa kuma kamun bakinmu. Muna ji ƙiri-ƙiri wani ya zo ya ce in kai mafarkin kaga babban raƙumi, ƙaton raƙumi haka ya ce ƙaton raƙumi, to manzon Allah ne ka gani. Yana fassara ya ce algurabu hankaka, ya ce manzon Allah shine hankaka, wal iyazu billah. Amma wai saboda kawai ɓangaranci shi wannan bai aibanta manzon Allah ba. Sai wanda ya ce littattafan tarihi na sufayar na ahlus sunna sun tabbatar da cewa labaran da ake kawowa to an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haife shi yana da kwalli, wannan ba gaskiya ba ne, ba su tabbata ba, hadisan ƙarya ne. Saboda sannan kuma abu na biyu, shi annabi duk abin da yake mu'ujiza wurinsa wani baya samunta, shi Allah ke keɓanta da ita. To tarihi da yau da gobe ya tabbatar da cewa ana haifan mutane da kwalli da kaciya, 'ya'yan musulmi da 'ya'yan arna, har 'ya'yan dabbobi ana haifar su da wannan. Shin wani faɗi wannan ya sifanta manzo Allah da dabba? Ya sifanta shi da kafiri? To sai shi za a mirɗa sai a ce wai ya zagi annabi. Amma wanda ya ce annabi raƙumi ne, annabi kankaka ne, shi bai zagi annabi ba. Saboda wancan ƙungiyar mu ɗaya da shi, wannan kuma ba ɗan ƙungiyar mu ne ba. To ba haka ake son manzon Allah ba. Son manzon Allah, ko ubanka ya taɓa manzon Allah, to sai ka nuna kishinka ga annabi, ba ɗan ƙungiyar ku ba. Ina fatan an gane. Allah ya ganar da mu. Fa yakuna indahu min zalika adghath, sai kan ce idan an sa wani ya kashe mahaifinsa to zai samu damuwa a kansa. Fa amaru alaihi salatu wassalam bil ihsani ila abihi, sai manzon Allah ya ce mai wane, ya ce eh, kar ka kashe mahaifinka, ka je ka bar kyautata masa, kyautata mu'amala da shi, amma ni ban baka umarnin kai ba ka kashe shi ba. Wannan hadisin ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Saka wannan shine matsala ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake shi amfani da kyakkyawan shugabanci ya kawo da ita, bata zama ba, bata san matsala ba a cikin wannan yaƙin na Bani Mustadlaq. Sai kuma ta biyu wadda ta fita ninka wannan sau 1000. Ita kuma wannan baki ɗaya gidan annabtan aka shiga, ake so a ruguza mi, a ruguza musuluncin tun daga tushensa, ya kasance kawai an gama da shi. Shine hadisul ibk, wato mummunan labarin da aka yada na ƙarya, na ƙazafi, na ƙage, na tuhumar na Aisha radiyallahu anha cewa ta yi zina, wal iyazu billah. Duk a cikin wannan yaƙin ne wannan abun ya faru. Annadiratu thaniya, babban al'amari na biyu shine wahi afza'u min al-ula, shine mafi muni daga abu na farko. Wa ajlabu min halil masa'ib, kuma shine zai fi kawo musibu da bala'u'uka. Wa hiya ramy Aisha as-siddiqatu zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil ibki, fattahamuha bi Safwan bin Mu'attal as-Sulami. Shine wato yadda aka jefi Nana Aisha mai gaskiya, yar mai gaskiya, matan Muhammadu Rasulullah, da cewa ta yi zina da Safwan bin Mu'attal as-Sulami, sahabi ne babba, mutumin kirki, bawan Allah. Me ya faru? Wa zalika annahum lamma danu min al-madinati, a lokacin da ake dawa daga yaƙin Bani Mustaliq, bayan an kusa zuwa Madina, azana alaihi salatu wassalam lailatan bir rihal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu a tashi da daddaren nan a kama hanya a isa Madina. A al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gari da daddare, baya ku dawo gida da daddare, amma sai ce a tafi. Wa kana sayyidatu Aisha qad madat li qada'i hajatuha hatta jawazat al-jaysh. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, Nana Aisha ta riga ta fita daga cikin rukunin inda aka zauna, ta ɗan yi nesa ga mutane, ta je ta biya buƙatarta. A wannan labarin da muke yi a wannan lokacin, ba wai ana tafiya wurin yaƙi ba, ko a gidajen annabi da sahabbai lokacin ba ban ɗaki, ba yoce, ba toilet.
Duk wanda ya ji buƙata wajen gari yake tafiya, yadda kaga ana yi can ƙauyuka haka. To ta je ta biya buƙata. Falamma qadar sha'anuha aqbalat ila rahliha. Lokacin da ta gan biyan buƙatar ta, sai ta fuskanto ta zo inda masaukinsu yake, gunda wato raƙumin da take yake. Falamma sadraha fa idza iqidul laha min juz'i zafar qad inqata'a. Ko da ta zo sai ta yi haka, ka san mace da abin waya, ko ta taba sai ta ji babu komai, ta duba ta ga ba sarƙarta. Sarƙa ce wadda ake daga Yaman, kamar yanzu ka ce gol ne ɗan Dubai. Sai ta ga babu ta. Fa habasaha faraja'at taltamisu aqadaha. Suka sai ta koma gwanda ta yi biyan buƙata ta je ta gani ko can ya faɗi. Fa habasaha ibtiga'uhu, neman shi sai yasa ta yi jinkiri ba ta zo ba. Fa aqbala rahadul lazina kanu yarhalunaha fahtamalu hudujaha zannina annaha fi. A lokacin kuma mata su in za a yi tafiyan yaƙi da su ana ɗora su ne akan raƙumi. Akwai abin da ake wa raƙumi, ya mai da Hausa? Yan wannan hema ko? Wannan hemar da ake yi. Saboda haka shi wanda ke jan raƙuminta, an zo a tafi kawai sai aka bugi raƙumi ya tashi, ba a san cewa ba ta ciki ba. Kawai sai aka kama hanya sai aka tafi. Lannan nisa kunna idzaka khifafal lam yakshahunna allaham, domin a lokacin mata ba sa da jiki, ba su ci suka yi taiɓa ba, suka yi jiki ba, balantana har a ce misali an ga alamar mi babu nauyi ko abin da ya kama da wannan. Falmin sarkin alƙawma khifatal alhuduj, wanda yake jan wannan abun bai ji cewa wai babu wani abun da ke cikin mai nauyi, balantana tunda ba kan jikin shi yake ɗauka ba, sai ya kama hanya. Wa kana Aisha radiyallahu anha jariyatul hadisi sin, a lokacin kuma na Aisha dama matashiya ce, shekarunta ba su da yawa, shekarar ta 16 a wannan lokacin. Faja'at manzilil jaish ba da an wajadat aqadaha, tana can neman abin wayanta, sai Allah sa kuma ta yi ta yi gamdakatar sai ta gan shi. Bayan ta dawo kawai sai ta ga iso wuri fayau, ba kowa, mutane sun tafi su. Walaysa bil manzili da'in wala mujib. Ta duba ta duba ta ga ba wani namiji za ta iya cewa wane a cikinmu mutanen can a gaya musu cewa ina nan, wala mujib, kuma in ta yi magana ba wanda zai iya karɓawa, ba kowa. Fa galabat ha ainaha, saboda haka sai abin ya bata mamaki. Sai abin ya bata mamaki, sai ta zauna tana ta tunanin to yanzu mai mafita tsawon lokaci. To kawai sai idon ta suka rinjaye ta, ma'ana sai bacci ya sace ta, sai ta yi bacci. Wa kana allazi yasiru wala arjaish yaftaqidu da'iahu Safwan bin Mu'attal. A tsarin dama da ake na tafiya na irin wannan fataken ko runduna, akwai wanda ake bari bayan an tashi sai zo daga baya. Duk wanda ya ɗanyi wata mantuwa ko wani abu ya faɗi ko kaza, sai mi sai ya ɗauki wannan abu. Ta wani lokaci Safwan bin Mu'attal shi aka bari ya wannan aiki. Kawai sai gashi ya zo. Fa asbaha inda manzilaha fa arafaha li'annahu kana ra'aha qabla al-hijab. Yana sauka yaya da zango sai ga alamar duhu-duhun mutum, sai yi mamaki. Yana zuwa kawai sai gana na Aisha. Dama kafin a saukar da ayar hijabi, sanya hijabi ya santa, tunda yarinya ce karama manzo Allah sallallahu alaihi ya aura.
Sai gane ita ce. Fastar ja'a, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fastai qazat bistirja'ihi. Haka da ya faɗa kawai sai ta falka, tana buɗe ido kawai sai ta gan shi. Wasatarat wajhaha bi jalabibiha, tana ganin haka kawai sai ta ɗauki mayahinta sai ta rufe huskarta. Fa'ana harahilatahu wa arkabaha min ghairi an yatakallamaha an yukallimaha bi kalimatin. Yana ganin haka kawai sai sauke raƙumin shi, sai buɗe wannan hema ɗin, sai ta zo ta shiga. Ko sallama bai mata, tana mata magana, kawai ta shiga shi kenan. Sun man talaka ya ƙudu biha arrahila hatta wasu aljaish, sai kawai ci gaba da jan wannan raƙumin nashi har wato ya riski wancan tawaga na mayaƙan da manzo Allah sallallahu alaihi yake cikin su. Wa huwa nazilul lirahila, sai wato ya sauke ta. Faqamat qiyam ahlul ifk, faqamat qiyamatu ahlul ifk. To haka fa da ya faru kai, allazina fi qulubihim maradun, sai suka samu abin magana. Dama Bahaushe ya ce shi maƙiyi ko cikin ruwa ka bi sai ya ce mi ka tada mai kura ka sai aka dake ya kenan ko. To sai suka samu kawai abin da suke nema na cewa to ai yanzu abin nema ya samu. Wa qalu ma qalu fi Aisha wa Safwan, kawai sai suka dinga yaɗa mummunan magana kan Nana Aisha da Safwan bin Mu'attal, cewa to ai kun gani gashi nan dama can aka baro su da ya lalata da ita, wal iyazu billahi. Wallazi tawalla kibar al-ibk Abdullahi bin Ubay, wanda kuma ya jagoranci wannan ta'addancin na zargin toma shine waye? Abdullahi bin Ubay bin Salul. Walamma qadamul madinata maridat Aisha shahara. To haka suka dinga yaya ta wannan mummunan labari din. Ana isowa Madina sai kaddara ta riga fata. Nana Aisha ana dawowa sai rashin lafiya ta kama ta. Ko da aka iso ita duk bata labarin, ba ta san komai ake mayi ba. Labari bai san, ka san in ana magana akan kan lokaci sai a kwana biyu uku baka sani ba. Kana tafiya nan ana kallon ka, nan ana kallon ka, sai can sai magana ta bayyana. To ta ko da aka so bata ma san abin da ake yi ba. Rashin lafiya ta same ta kwanta yau gobe jibi watan ta ɗaya ba ta da lafiya. Wannan su fi duna fi qaulil ibk, mutane suna ta wato zurfafawa, suna kutsawa cikin magana ta wannan mummunan wannan cewa na Aisha an yi zina da ita. Wa hiya la tash'uru bi shay'in, ita kun ba ta sani ba, ba ta ko labari ba, ta san abin da ake yadawa. Wa kanat tu'rafu fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riqqatan idza maridat ko ta'arif. To inda ta dan fara fahimtar biri yayi kama da mutum, ta san idan ba ta lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da ita, yana tausaya mata, yana nuna mata rahama da jin kai. To falam yutiha nasiban minha fi hadha al-marad. A wannan rashin lafiyar da ta yi, manzo Allah bai bata kulawa ba, kawai sai dai sama sama. Bal kana yamurru ala babil hujrati la yazidu ala qawlihi kayfa haluki. Sai dai manzo Allah kawai in ya zo da safe sai bi ta ƙofar ɗakin ta, ce assalamu alaikum, ya ce ya jikin naki, to Allah ya baki lafiya, sai ya wuce. Shi kenan abin da yake mata. Mimma ja'alaha fi raibin azim, wannan ya sanya ta cikin tunani da shakka da damuwa. Falamma naqihat kharajat hiya wa Ummu Mistah bin Asas. A lokacin da jikin ya dan mata sauƙi, wata rana sai ta buƙaci zagayawa, su sai da ita da wato Ummu Mistah. Shi Mistah shine farkon wanda ya fara yada wannan labarin, kuma ɗan uwa ne ga sai na Abubakar.
Sannan kuma mabukaci ne, fakiri ne, sana Abubakar shi. To sai ta fita da ita da Ummu Mistah, ahadu ahlul ibki, littabarrus kharij al-buyut, domin je su biya buƙata bayan gari. Fa asarat Ummu Mistah fi mirdaha fa qalat ta'isa Mistah. Tana tafiya sai zaninta ya ta take shi, ta yi tuntuɓe da shi, ta tashi faɗuwa. Bayan ta istirja'i sai ta ce Allah wadarin Mistahu. Ɗan wa kenan? Ɗanta. Faƙalar Aisha, sai Aisha ta ce bai isa maƙul, ta ce subhanallah, me amfanin wannan maganar? A tusabbina rajulan shahida Badara, ya za a yi ki faɗi mummunan magana da mutumin da ya halarci yaƙin Badar? In aka ce ka je Badar, to kaman an baka lamba ce ta general a soja. Kasan kana general a soja baka laifi gidan soja. Duk abin da ka yi kuma sai dai wanda ka yi ma sai dai lahira a yi hukunci. To shi wanda ya je Badar duk abin da ya yi Allah ya yafe mai. To ke dan mi da za ki zo ke mai irin wannan mummunar magana ɗin? Faƙalat hanta, ta ce kai ki shiga taitain, ba ki san abin da ke faruwa ba. Awalan tasma'i ma qalu, ba ki ji abin da Mistahu da ƴan uwansa suke yaɗawa ba. Fasa'alata Aisha an zalika, sai Aisha ce me yake faruwa? Fa akhbarata al-khabar, sai ce ai kin ji abin da ake cewa, wai Safwan bin Mu'attal da ya ɗauko ki daga baya, cewa wai aka yi wai yayi lalata da ke, wal iyazu billah. Fazdadat mardan ala maradiha, to sai fa ciwo ya karu. Kana malaria sai ta yafa taimi sai ta shiga, kaga an samu matsala. Walamma ja'a alayhi salatu wassalam ka adatihi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta ɗakin ta kamar yadda ya saba ya duba ta, ista'azanathu an tumarrida fi baiti abiha. Yana gaida ta sai ce ya Rasulullah, yana da magana. Ce sai ya ce manzo Allah, jikin nan nawa da yayi nauyi, na ga tsawon wata ɗaya, ina son ka bani dama in je gidan iyayena in yi jinya. Fa'azina laha, sai manzon Allah ya ce ba laifi, ki je can ki jinya. Fasalat ummuha amma yaqulu nas, shikenan sai ta shirya ta tafi gida. Dama ba jinya ta kai ta gida, me ta kai ta? Ta ji labari yanzu ina ya kamata ta fara wannan magana, wannan magana mai girma. Ba ta san iya inda ta yadu ba, da wa za ta yi ta? Sai da wa? Sai da iyaye. Suka tana isa fa'azinat, ina yake? Fasalat ummuha amma ya ƙuluna, su ce mama ni ummu ta ke bani wani labari, don Allah me gaskiyar labarin da ake yada, me mutane ke cewa? Faqalat ya bunayyat hawwini alayki, fa wallahi laqalla ma kanat imra'atun qattun wadi'atan inda rajulin yuhibbuha walaha dara'ir illa akthar alaiha, illa aktharna alaiha. Tace ke wannan yaddiyar, ma'ana tana ganin 'yan shekarunta 'yan ƙanana ne, ki sauƙaƙa ma kanki, ki sa ranki inuwa. Na rantse da Allah yana da wahala a ce mace ta yi aure gidan yawa, ta samu mace ɗaya, biyu, uku, tana yarinya, suna ganin su sun kwana biyu, ya ɗauko yarinya kuma ga ta kyakkyawar yarinya ta zama 'yar gaban goshi, a ce ta zauna lafiya yana da wahala. Ma'ana kan mahaifiya tana son ta yi mi, ta yi nuni akan cewa wani matsala fa ko a cikin gidanki ana iya mi, kina iya samunta saboda kishi da hasada.
Faƙalar Aisha, suna rasha ce, subhanallah, ce tsarki ya tabbata ga Allah. Aw qad tahaddasa nasu bi hadha, ce yanzu kina nufin mutane na ta faɗa wannan magana, suna labarin nan a cikin garin Madina? Wa bakat tilka laila hatta asbahat la yarqa walaha dam'un wala taktahilu bi nawmin. Sai na Aisha bakin ciki ya karan mata, sai ta dinga kuka. Wannan daren kuka take ta yi, tana kuka, tana kuka, hawaye ba su yanke mata tun farkon dare har asuba. Shine kuma idonta bai ga bacci ba, bata ta bacci ba, ba maganan bacci. Wa fi khilal zalika kana alaihi salatu wassalam yastashiru kibar ahli baitihi. Ana cikin irin wannan yanayin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa shawartar wasu manya daga cikin yan uwansa fi ma yaf'alu, cewa yanzu wani mataki zai ɗauka na gana na Aisha. Faƙala lahu Usama, sai na Usama bin Zaid ya ce, Usama, me kake gani? Usama ya ce, lima ya alamuhu min bara'ati Aisha. Ya ce, ahlaka ahlaka. Ya ce, ya manzon Allah, wallahi ni ban san komai akan na Aisha ba in ba alkhairi ba. Duk abin da ake faɗa gizo da ƙoƙi ne, baya ba na gaskiya ba ne ba. Manzon Allah, ka riƙe matarka, ka riƙe matarka. Wala na'lam alaha illa khairan, ba mu san komai akan ta bayan ba alkhairi ba. Sai kira sai na Ali ya ce, to kai Aliyu, me shawararka? Wa qala Ali bin Abi Talib, lam yudayyiq Allahu alaik wa nisa'u siwaha kathir. Ce ni manzo Allah, abin da nake gani shine Allah bai sa makonci a cikin lamurra ba, ba ce sai da Aisha kaɗai zaka zauna ba, mata suna da yawa. Wasalil jariyata tasduquka, ina baka shawara ka tambayi yarinyar can, za ta gaya ma gaskiya abin da yake gudana. Wa yake nufi? Ita ce Barira. A wannan gabar shi Usama bin Zaid abin da ya faɗa ya zama mi? Ya zama bakin ganin Aisha 100%. Shi fa sai na Aliyu kaman ya raba kafa ko? Malamai suka ce abin da ya sa haka ya faru shine shi sai na Aliyu jini ne na hakika na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka duk abin da ya taɓa manzo Allah ta ko'ina ya taɓa shi. Tsatso ɗaya suka fito, bugu da ƙari kuma gami ga sarakuta. Saka dole a ɗabi'ance fi kishin waye? Manzo Allah bisa ga Usama. Saka shi dole ba zai ɗauki part ɗaya ba, zai buga na yimi ya buga na. To amma duk da haka ita in ta ji wannan za ta ga cewa mi kamar bai ba da goyon bayan a tsarkake ta ba, a zauna da ita, kamar da ya ce to yadda dai kake gani. Kaga bai ce a sake, bai ce ami ba, bai ce a riƙa ba. Saboda haka fada alaihi salatu wassalam Barira jariyatu Aisha, sai manzo Allah ya ce a kira Barira, aka kira ta. Wa qala laha, ya ce har ra'aiti min shay'in yuribuki? Ya ce bara ce ina tambayki tsakaninki da Allah, mai ɗakinki Aisha, dawon mu daga yaƙi zuwa yanzu kin ga wani abu wanda zai sa muke ɗarɗar ko shakka ko kokwanto akan abin da ake tuhumarta? Ita mace ce, ba ta da aiki irin ta aminiya, saka idan akwai wani abu tana iya fahimtar wani abu. Faƙala ta ce, wallazi ba a saka bil haq, shi ya rasu na da wanda aiko ka da gaskiya, ma ra'aitu alaiha amran qattun, Agmisuhu ghayra annaha jariyatun hadisatu sin tanamu an ajiniha fata'ati addajinu fata'akuluhu. Ce ya manzon Allah, wallahi ni ban taɓa ganin wani abu mai muni ko wani abu na zargi ko mummuna akan Nana Aisha ba. Duk abin da ake faɗa ba alama gaskiya a cikinsa, ƙarya ne. Ita kawai Nana Aisha mace ce matashiya mai ƙananan shekaru, ba abin da ya dame ta in ba kawai abin da yake gabanta ba, shi kawai abin da ya dame ta. Faƙama alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi min yaumihi, ranar da Barira ta gaya mai wannan maganar. Wa sa'idal minbara wal muslimuna mujtami'una, ya je masallaci musulmi sun cika, sai ya hau minbari. Wa qala, ya ce man ya azuruni min rajulin qad balagani azahu fi ahli. Manzo Allah ya ce wane ne zai ɗauki mataki ya isan mani akan mutumin da cutar washi har ta kai cikin gidana? Kenan yanzu manzon Allah me yake nunawa? Ya samu natsuwar shana na Aisha ba ta yi ba, ba ta yi wannan ba. Shi yasa yanzu ya ɗora laifi ga wanda Abdullah bin Ubay bin Salul don suke tare shi cewa fa sharri ne suka yi. Wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira. Manzo Allah ce wallahi ban san komai akan Nana Aisha ba in ba alkhairi ba, ba na tuhumar ta ko zarginta da komai. Wala qad zakaru rijalan ma alimtu alaihi illa khairan. Sun ambaci waɗansu mutane, ana nufin magana mai Sufwan bin Mu'attal. Manzo Allah ce wallahi ban san komai akan sa in ba alkhairi ba. Wa ma yadkhulu ala ahli illa ma'i. Sufwan al'adarsa da tsari na bai taɓa shiga wurin iyalina ba sai tare da ni. Suka bana tuhumarsa da komai, mutumin kirki ne. Faƙala Sa'ad bin Mu'az, sai Sa'ad bin Mu'az ya tashi ya ce ana ya Rasulallah a zai roka min, ce ya manzon Allah ni zan ɗauki mataki a kansa, zan gama da shi. Fa in kana min Aus da rabtu unqahu, in ya kasance daga cikin ƙabilar Aus, mutanen da nake jagoranta, domin shi shine jagoran mi al-Aus. To ina cikin Aus, to kawai shi kenan zan gama da shi, kan a ce kwabo zan kawo ma kan shi, an gama da shi sai dai wani. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj, idan kuma daga ɗayan ƙabilan ne yan uwan mu Khazraj, amartana fa fa'alna amraka. To yanzu manzo Allah kai zaka ce ga yadda zaka yi, ai duk abin da ka ce to ala sam'i wa ta'a, kawai aikatawa za mu yi. Faqama Sa'ad bin Ubada al-Khazraji, sai Sa'ad bin Ubada al-Khazraji shine shugaban kuma al-Khazraj, sai shedan ya ingiza shi. Wa qala, sai ya ce kadhabta, ya ce ƙarya wallahi kake yi, la amrullahi la taqtuluhu wa la taqdiru ala zalik. Ya ce kai wallahi ba za ka kashe shi ba, kun baka isa ba, kai a waye za ka kashe shi? Inna shaitana yanzagu bainahu. Manzala da ma ce shaitan yajri ibn adam majarad dam, yadda ka ga jini yana yawo cikin haka shaitan yake shiga cikin jikinka. So ba wanda ya fi ƙarfin wa ƙarfin shaitan. Sa'ad bin Ubada sahabi ne babba, namijin duniya, mutumin kirki, bawan Allah, ba tuhumarsa da komai. Amma shaitan ne kawai ganin cewa me kamar akwai azazza tsakanin al'ausu da al-Khazraj. In ba ku manta ba, can farko mun kawo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iso Madina, al'ausu da Khazraj akan kaza sai su yi shekara ɗaya suna yaƙi. Kawai an ce kaza gidan wan ta hito, 'yan gidan suwana ya kama ta, sai a shirya yaƙi, ai shekara ɗaya ana yaƙi. Saboda me? Saboda rashin fahimta da gaba da ƙiyayya da azazza da ke tsakaninsu.
Su ne musulunci da ya haɗa kan suka zama mai uwa ɗaya uba ɗaya. To shine shi ɗaya yake so ya tado mi wancan abin. Wai dan mi da Sa'ad bin Mu'az zai ce koda daga Khazraj ne zai kashe su, ya bari mu yi magana mutanen Khazraj mana, dan mi zai mana katsalandan? Shine fa. Walau kana min rahadika ma ahbabta an annahu yuqtal. Aida daga cikin mutanen ka ne Aus da baka son a kashe shi. Me ya fara cewa? In nasu ne shi zai mi sai zai kashe su. Faqama Usayd bin Hudayr, sai Usayd ɗan Hudayr ya tashi. Usayd ɗan Hudayr shi kuma ɗan ammin Sa'ad bin Ubada ne. Kenan kane yake ga waye? Sa'ad bin Ubada. Wa qala, sai ce ko ala Sa'ad bin Ubada, kadhabta, la amrullahi lanaktalannahu. Yace ƙarya kake wallahi, wallahi da manzon Allah ya ce a kashe shi sunansa marigayi. Kaga magana ta mi rigima ta rincaɓe. Fa innaka munafiqun tujadil anil munafiqina. Shi sai Sa'ad bin Ubada ce ka ganka kai ma ashe munafiki ne, ban mu sani ba. Munafikai kake karewa, su kake ba kariya. Wa kadat takunu fitantun bainal Aus wal Khazraj. To wannan ya sanya sai gashi wato fitina, bala'i na neman rikici ya barke tsakanin al'ausu da al-Khazraj. Laula anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazala min fawqil minbar wa khafadahu hatta sakatu. Ba dan da yake Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaugawa hawan minbari, ya ja hankalinsu, ya kanta musu ayoyin Alkur'ani, ya nuna musu kasu koma ramin su memi mai taɓo. Abin da ke faru lokacin jahiliya a ce shine zai faru a wato wannan lokaci. So daga nan sai mazala kashe mi wannan wutar. Mala ce amma Aishatu fa baqiyat laylataini la yarqa'u laha dam'un wala taktahilu bi nawmin. Amma ita na Aisha haka dai ta yi dare biyu wuni ɗaya a gidansu. Wato abin nan me yake da suna? Hawaye ba su yanke mata, kullum cikin kuka take, sannan kun ba ta iya bacci. Wa baina ma hiya ma abuwaiha, tana zaune tare da mahaifanta sai na Abakar da Ummu Ruman. Iz dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa sallama thumma jalasa. Sai kawai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ya shigo gidan, ya yi sallama sai ya zauna. Faƙala amma ba'ad, sai mazala ce amma bayan haka. Zai mi kenan? Ya yi shimfiɗa, zai yi mi? Zai yi bayanin me yake faruwa. A nan lokaci ya mana, idan mun zo sati mai zuwa insha Allah za mu ji. Me ba ku da? Na'am, akwai wani bayan da ke son yi muhimmi a saurara. Idan Allah ya yi ka gidan dattako, gidan mutunci, to ka gode ma Allah. Ba mamaki idan karen da ya ciji mai shi ya yi wa ɗan makwabcinsa mai haushi. Akwai abin mamaki? Ba abin mamaki. Saboda haka muna masu nuna alhini da baƙin ciki da takaici da ake samun waɗansu da sunan malamai suna ɓatanci da cin mutunci da zagi ga mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare shi. Duk wanda yake ɗa ne a gidansu, ba bawa ne ba, sannan kuma ɗan halal ne, ba ta wani wuri an ka same shi ba, to yana ganin darajar duk wanda yake dattijo ne mai mutunci. Balantana shugaban musulmi na Najeriya ko na Afirka, A ce babu wanda za a tuhuma a zage shi a mai wulakanci sai sarkin musulmi. Babu shakka wannan yana nuna cewa mutum bai hito gidan tarbiyya ba, sannan kuma bai bi koyarwar Alkur'an da sunan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma ba mamaki wanda yake yin wannan, na ba ku asamin ku bincika ƙauyensu, ku ji me ya baro su da ƙauyensu, me ke tsakaninsa da mahaifinsa. Mahaifinsa, uban shi da ya haife shi, wata rana da ya mai laifi ya ba uban kashi, ya ɗauke shi sai da ya nuna ma Allah shi ya buga ga ƙasa. Yanzu wanda ya ba uba ne kashi, yawa uba ne kayi, idan ya zage uban wani zai ji haushi? Ba zai ji haushi ba. Saboda haka kullum mutum ya san wa zai saurara. Ko da an ce ma wane malami ne, to kai ka tsaya da hankali ka gane waye malam, waye ba malam ba. Ina fatan an gane. Cin mutuncin mai mutunci da taɓa alfan mai alfan ba shi zai sa ka samu ɗaukaka ba. Cewa wai mai alfama sarkin musulmi Amerika ta yi magana kuma musulmi kaza bai yi magana ba, wannan magana ce wadda ko dai kan jahilci aka tafi kan son zuciya. Wanda yake sanin abubuwan da ke tafiya, yan kasa abin mai girma sarkin musulmi yake, za ka sha mamaki. Yanzu kan wannan kes na Amerika, tun kafin yanzu kai ka san shi an yi magana, tun yaushe ya tura delegate daga Najeriya suka je Amerika har White House suka yi zama da duk wanda ya kamata su yi zama da shi akan wannan kes din. Kai tun baka san ma abin da yake gudana ba. Saurari da shugaban Sheikh Abdullahi Balalau da Farfesa Mansur Sokoto da makamantansu, za ka fahimci cewa rafin sarkin musulmi yana yin abubuwan da Allah ne kaɗai zai saka mai da alkhairi a kansu. Saka babu shakka wannan abin da yake faruwa a Sokoto dama guri ɗaya ne yake faruwa kuma ga mutum ɗaya. Duk garin nan, duk arewa, duk Najeriya, ban san mai kallon mai alfama sarkin musulmi ya mai cin mutunci, ya zage shi, ya wulaƙanta shi in ba mutum ɗaya ba. Shi ma dama wulakantaccen ne, ko uban shi ma ya wulakantar. Saka wanda bai san shi ba shi zai yi mamaki. Mu mun sani, ni ƙauyensu karantar da wanda ne ƙauyensu ko shi bai yi ta ba. Saboda haka kar a yi mamaki. Dama na taɓa yin wata lecture shekara 8 da suka wuce mai suna Karen Mabera. Mai suna mi? Karen Mabera. To dama karen Mabera ne wa wani haushi, to dama ya ciji baba ne. To me matsala? Ba matsala. A lokacin darakta SS ya kira ni don abubuwa uku na faɗa, yanzu takaitawa ne. Na ce karen Mabera, jakin Sakkwato, shaidanin sunna. Ya kira na ce ƙwarai ko dole abubuwan yana iya kare su. A kira shi ya zo in gaya mai yadda aka yi zama karen Mabera, jakin Sakkwato, shaidanin sunna. Saboda haka irin wannan maganganun bai ko kamata musulmi ya saurare su ba. Maganganu ne masu ɗauke da ƙauyanci da jahilci da hasada. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya tamki shugabanninmu, ya haɗa kanmu, tsare mu daga sharrin maƙiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.